أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, alhamdulillah dai a cikin waɗannan kwanaki, wata na Rabi'ul Awwal da kuma Rabi'ul Thani, duk watanni ne waɗanda al'umma masoya annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sukan yi maulidi na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, a tare shi sannan kuma a yi masa rakiya shi wannan wata na maulidi. To, al'amari ne mai kyau, kuma musamman wannan lokaci ne da muka tsinci kanmu wasu gurare, ko in ce wasu masu wata aƙida suna ganin su tauhidinsu shine su taɓa janibin Muhammadu Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam, wato wasu abubuwa waɗanda suke musallamai a wajen malamai, musallamai a wajen ɗalibai, na falaloli da wato karama da girma da matsayi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To, su kuma ƙoƙarinsu shine su zaƙulo waɗannan falaloli, su zaƙulo waɗannan fifiko da ma'aiki yake da su, wato su ɓata, su ce wannan abin bai inganta ba, ko abin ƙarya ne, ko ba shi da kyau. A daidai lokaci guda kuma, idan wani abu yana nuna tawaya, wal iyazu billahi, ga janibin ma'aiki, komai raunin abin sai su yi ƙoƙarin su gyara shi, su maƙala, su nuna cewa ai ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wal iyazu billahi, sun jingina masa wannan naƙasu ɗin. To, wani saƙo guda ɗaya da za mu ba wa al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wannan ƙa'ida ce da muke a kanta, masoya manzon Allah, musamman makaranta ta iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, duk wata falala, duk wata daraja, duk wani muƙami, duk wani matsayi, duk wani girma, duk wata isa, idan ka jingina ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to baka ƙure maleji ba, baka faɗi matsayin annabi ba, ka ce komai ba. Abin da za ka faɗa kawai ya zama baka yi daidai ba shine ka ce annabi Allah ne, wal iyazu billahi, kuma babu al'ummar musulmin da take haka. Duk daraja da falala da matsayi da za ka faɗa na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to idan ka faɗa baka ƙure ba, baka ma faɗi komai akan annabi ba. Allah ne kawai ba za a ce annabi Allah ba ne, wannan shi ne ba za a faɗa ba, kuma ba mai faɗa a cikin al'ummar musulmi. Waɗannan darajoji da falaloli tana iya yiwa ka ce ai ko ba su inganta ba a wajenka, ko kuma kai a irin naka dalilai cewa waɗanda suka rawaito hadisan sun wuce gona da iri. Amsa guda ɗaya shine waɗannan malamai da suke zuwa su ce wane da ya rawaito hadisi thiƙa ne, ko kuma wane da ya rawaito hadisi ba thiƙa ba ne, tambaya, an aiko su? Annabawa ne su? Idan muƙaddara ga wani malami na jarhu da ta'adil, wani malami da zai zo ya ce wannan hadisi ya inganta ko wannan hadisi bai inganta ba, shi wannan malamin wani annabi ne shi? Annabi ne shi aiko shi akai? Duk abin da ya faɗa, waye baka zamani da lamunin cewa in ya ce wane thiƙa ne to har a gurin Allah thiƙa ne, ko kuma idan ya ce wane za'if ne har a gurin Allah za'ifi ne? Saboda haka duk wasu ilmai ne da aka ƙirƙire su bayan manzo sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, malamai suka zo bisa ainihin abin da suka yadda da shi.
Wancan malamin akwai abin da ya yarda da shi, wancan akwai abin da ya yarda da shi. Kowane malami na jarhu na ta'adili akwai abin da ya yarda da shi. In ya ga dama duk adalcin ka ya ce maka kai ba thiƙa ba ne, in ya ga dama duk munin mutum ya ce masa thiƙa ne. In ba ku misali, wanda ya kashe Imamu Husaini alaihi salatu wassalam, wasu daga cikin malaman jarhu da ta'adilu suka ce thiƙa ne, ba su da matsala da shi. Wato su a gurin su kashe Imamu Husaini ba matsala ba ne. To irin waɗannan malaman da za su ga makashin Imam Husaini su bashi adala thiƙa da za su karɓi hadisi a wajensa, to me kake tsammani da su kuma a janibin ma'aiki sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam? Akwai malamin hadisin da ya zamanto wani ya zo karɓa hadisi, malamin jarhu wa ta'adil ne. Aka tambaye shi dangane da an zo karɓar hadisi a wajensa ko kuma zai yi tauthiki, sai yake cewa da wannan mutumin, ai kai ka fi Ali ma, domin me? Shi Ali saboda shi ko ta hanyarsa an yi yaƙi an kashe dubban mutane musulmi, kai kuwa yanzu gashi kana jin tausayin kaza. Saboda haka a gurinsa shi wannan mutumin ma ya fi Ali ɗan Abi Talib. To wannan malamin da yake da ƙiyayya da Imamu Ali alaihi salatu wassalam, wanda da shaidar Alƙur'ani Allah ya ce ya tsarkake shi, da shaidar manzan Allah Allah ya tsarkake shi, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce a karɓi addini a hannunsa, aka yi fatali da maganar, har wannan mutumin mai jarhu da ta'adil, wai wannan mutumin ne yake cewa waɗannan mutanen wai siƙa ne, wannan mutumin siƙa ne, wannan ba siƙa ba ne, a karɓi hadisin wannan, kada a karɓi wannan. To wannan mutumin da zai hukunci akan hadisi ya zama ƙiyayya yake da Imamu Ali, duk da irin faɗin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da irin falaloli na Imam Ali daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, to me kake tsammani gare shi dangane da falalar ma'aiki? Mutanen da suke ganin manzon Allah zai yi kuskure a karɓar, wato a wajen a rayuwarsa a cikin aikata ma addini din, suka ce wai sai dai ya zama na kawai bai tabbata akan kuskuren ba, wal iyazu billahi. To me kake tsammani gare su? Wal iyazu billahi. Duk wata dauɗa idan suka kwaso ta, idan aka jingina wa ma'aiki sai su ce eh haka ne, ko da kuwa abin a ƙararrabe tabbata haka ba. Duk wata falala ko da al'ummar musulmi sun sallama a kanta, sai su zo su zaƙulo su kushe manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. To mu sani duk irin falala da za ka faɗa a gurin akan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, to baka ce komai ba. Duk matsayi da za ka faɗa na manzon Allah baka ce komai ba. Manzon Allah ya huce nan, baka ma san manzon Allah ba, ballantana ka faɗe shi yadda yake. Baka ma san matsayin manzon Allah ba, balle ka faɗi matsayin manzon Allah ɗin yadda yake. Baka ma san darajar manzon Allah ba, balle ka faɗi darajar manzon Allah yadda take. Saboda haka duk abin da za ka faɗa akan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama na falala, sai dai kawai ka yi fadam a wato ainihin iyo a ɗan wani ɓangare na kogin da ya mamaye duniya da lahira baki ɗaya. Kaga ko ba abin da kai, kaga ko ba inda ka je, babu abin da ka sani. Muna neman uzuri ya manzan Allah, ya Rasulallahi muna son ka, ya Rasulallahi muna ƙaunar ka, ya Rasulallahi wannan matsayi da Allah ya baka ba mu san shi ba ma balle mu yabe ka da shi, amma mun sani duk abin da muka faɗa a kanka to ba mu faɗi komai ba, kawai sai dai ƙaunar da muke maka ya Rasulallah, sai dai begen da muke maka ya Rasulallah, sai dai shauƙin da muke maka ya Rasulallah. Ya Rasulallah, ya wajihan inda Allah, ishfa' lana inda Allah, ishfa' lana inda Allah, ishfa' lana inda Allah. To wannan bayani mun yi shi ne neman tabarruki da fiyayyen halitta annabin rahama Muhammadun Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Muna bayani akan hukunce-hukuncen khumsi, kuma a cikin shiri da ya gabata mun yi magana akan wata mas'ala muhimmiya, mas'ala ta mutumin da ya zamanto cewa yana shirin yana so ya aure.
Da yake so ya aure yana tara kuɗi. Wannan kuɗi da yake tarawa ya tara ya tara har shekara ta yi. Aiki yake misali, wata sana'a yake da ita misali. Wannan ribar da yake samu yake ɗan tsakura yana adanawa, ya tsakura ya ajiye, ya ɗiba ya ajiye. Wato yana nufin cewa yana so ya tara kuɗi domin ya yi aure. To kuma ga shekara ta cika, a bisa ƙa'ida kuma shine idan mutum daga bara ya fara sana'a ko ya fara aiki ko riba ta fara shigo masa, yana tara wannan ribar ya ci ya sha ya ayyukan alkhairi, ya yi abin da ya saba daidai da ƙarfinsa, daidai da wadatarsa, daidai da sha'aninsa a ɓangaren tattalin arziki. To kuma idan shekara ta cika wannan abin ya zamana akwai shi a matsayin riba kenan, to wannan riba za a raba ta biyar a fitar da kaso ɗaya shine khumusi. To yanzu tambayar tana cewa, to mutumin da yake bara ya fara tara kuɗi, amma da wace manufa? Da manufar cewa yana so ya yi aure. Wannan auren kuma da zai yi, ya tara kuɗi ne yau ya tara, gobe ya ajiye, gata ya ajiye, wata mai zuwa ya ajiye, sati mai zuwa ya ajiye, da haka da haka har ya tara kuɗi har shekara ta cika, wanda a ƙa'ida a ce kenan ya fitar da khumusi. To a nan amsa da aka bayar shine cewa ai abin ɗayan biyu ne. Abu na farko, tana iya yiwuwa ai yana da wadatar da zai iya haɗa kayan auren nan lokaci guda, karo guda. To idan ya zamanto cewa ai zai iya haɗa kayan aure karo guda lokaci guda kawai, shikenan ya je kasuwa. Idan misali muka ɗauka abin da ake a bisa al'ada, kamar yadda muka taɓa ishara a kansa, al'adance watakila akan ce in za a yi aure za a ɗan yi kai kuɗi na abin da ake ce masa baiko, ko a ɗan yi wasu siye-siye, watakila ko wasu kayayyaki da wasu 'yan kuɗaɗe da ake tara. Al'ada nake faɗa, ba ina cewa wannan tsari ne da shari'a ta kawo ba, ko ba ina cewa babu kyau ba ne. To ɗaya kenan. Abu na biyu, tana iya ya zama na bayan an yi baiko ɗin nan akwai irin ɗan abin da ya shafi a ce sa rana za a sai wasu kayayyaki ko za a kai wani kuɗi ko wani abu makamancin haka a bisa al'ada. A tafi a tafi a tafi, watakila akwai maganar silefe da ake yi a bisa al'ada misali. To idan ya zama nan cewa shi ai zai iya yin waɗannan hidindimin lokaci guda, karo guda, saboda yana da wadata, yana da tattalin arziki mai kyau, zai iya fidda kuɗi lokaci guda ya sai waɗannan, ya yi waɗannan hidindimin. In kuɗi ne ya bayar, in kayayyaki ne ya siya, in wata hidima ce duk ya yi ta karo guda. To in har zai iya yin haka karo guda, amma duk da haka sai ya tara ya ce bari ya ringa ajiyewa shekara-shekara, to wannan abin da ya taru sai ya fitar masa da khumusi. Ɗaya kenan. Abu na biyu, in ya zamanto cewa a'a, ai bisa al'ada mafi yawancin mutane ba su da iko, in aka ce za a yi aure ɗin nan to fa an ɗebo aiki. Mafi yawanci mutane ba sa samun sukunin da za su sai kayan auren nan da hidindimin nan da 'yan kuɗaɗen nan da ake kashewa. Mafi yawanci ba su da wadatar yin haka karo guda. In dai ba wane da wane ba waɗanda su suna da wadata, za ka ga cewa mafi yawancin mutane a bisa al'ada ba su da wannan wadatar. Ta yaya za su iya yin wannan hidindimu? Shine a'a, daman su ringa siyan wannan, a ɗan sai turmin atamfa a ajiye, a ɗan sai takalmi a ajiye, a ɗan sai sabulu a ajiye, a ɗan sai turare a ajiye, a ɗan sai kaza a ajiye. A haka a haka a haka ake tarawa, wani ya shekara, wani ƙasa da shekara, wani sama da shekara, wani ma shekaru zai yana tarawa. To a nan shi ma wannan aka ce wanda a bisa al'ada ba zai iya tara abubuwan hidindimun auren nan ba, sai ya tara da kaɗan da kaɗan da kaɗan da kaɗan. To wannan ko da shekara ta yi, duk da cewa da za mu koma ƙa'idar hukuncin khumusi a ce ya fitarwa da wannan dukiyar khumusi, to amma a nan istithna'i ne, togaciya ne, wannan ba bai wajaba a gare shi ya fitarwa da wannan kayan aure da ya tara da kaɗan da kaɗan har shekara ta wuce ba.
Bai wajaba gare shi ya fitar musu da khumsi ba. Wannan hukunci kenan. Sannan kuma akwai wata mas'ala ɗin kuma daban, cewa wani lokacin za mu ga cewa ɗalibi, kamar yadda muka sani, ɗalibta wato ba sana'a ba ce. Wato mutumin da yake ɗalibi a makaranta, yana zuwa makaranta a firamare ne, sakandare ne, ko kuma a gaba da haka jami'a, ku sama da haka, ƙasa da haka, za mu ga cewa a bisa al'ada ɗalibta ba sana'a ba ce, ba wato ainihin neman kuɗi ba ce. Ɗalibta karatu ne wataƙila, amma a cikin wannan ɗalibta kashi biyu ce. Akwai ɗalibtar da ana yi karatun da mutum yake kai tsaye yana gama wannan karatun, karatun sunansa sana'a. Ko da bai samu aikin gwamnati ba, ko da bai samu wani aiki na abin da ya shafi kamfani ko wani abu ba, to wannan karatun nasa automatically sana'a ne kawai. In ya gama zai iya amfani da wannan in ya cika duk abubuwan da ya kamata. Misali, kamar maɗauki wanda yake karatu na kama a ce medicine yake yi, watakila za mu ga cewa ai shi karatun automatically daga mutum ya gama shi to kamar wata sana'a ce da ya iya ta, kuma yana da customers, yana da waɗanda za su zo ya yi musu, ko da ku baya aikin gwamnati. Wani karatun kuma fa in dai ba mutum an ɗauke shi aiki na gwamnati ba, to ba inda zai amfana da wannan karatun a matsayin aiki. Wani karatun kuma a'a, za mu ga a'a, wasu guraren ko da wasu kamfanoni ko wani abu ne za a iya ɗaukansa a matsayin aiki. To amma ala ayyi halin shine cewa aikin ɗalibta ba sana'a ba ce, karatu ce. To wanda yake ɗalibi kala-kala ne. Wani lokacin zai zama cewa ɗalibi yana yin karatu, lokacin da yake karatu ɗin nan kuma yana yin wani aiki daban. To tambayar da aka shi ne cewa yumkin lil ba'd at-tullab al-amalu fi majali dirasatihim wal husuli ala dakhlin fi sanawati dirasatihim al-akhira. Akwai guraren da suke kamar misali in mutum yana shekarar ƙarshe kamar a jami'a, ko kuma musamman yana ɓangaren abin da ya shafi medicine ko ɓangaren lafiya, to idan shekara ta zo ƙarshen shekarar karatunsa, tun shekararsa ta ƙarshe, final year ɗinsa, zai zama an ɗauke shi a matsayin yana yin wani aiki, yana yin aiki na wannan karatun nasa. Sai ya zama kuma akwai wasu allowances da ake bashi, akwai wani kuɗi da ake bashi a wannan. To masu tambayar shine suka ce, to yanzu mu da muka tsinci kanmu a irin wannan hali, gashi muna irin wannan karatu, ga shekarar ƙarshe ta yi a jami'a, makaranta ko kuma gwamnati ta ɗauke mu muna tana biyan mu kuɗi a duk wata muna yin wani aiki da wannan karatun namu. Sai suke tambaya, shin akwai kumasi a cikin wannan ko babu kumasi? To shine a nan aka ce idan abin da gwamnati take basu ko kuma makaranta take basu ko wata fuska daban take basu, wata jiha daban take basu, shine a'a, ai ana basu ne kawai kamar scholarship ne, kawai ana basu ne tallafi ga ɗalibin da ya zo shekarar ƙarshe, ba wai don ya yi wani aiki ba, duk da cewa yana yin aikin. Kamar misali tana yi wa shi wannan aikin da aka ɗauke shi yana yi wani ɓangare ne na karatunsa domin ya samu tajriba, experience na aiki. Sai kuma a can ɓangare guda ake bashi wasu allowances, wasu wani 'yan kuɗaɗe da ake bashi a matsayin tallafi da ake masa, amma ba na wancan aikin da yake yi ba ne. To a nan babu kumasi. Amma in ya zamanto cewa ma'ana babu kumasi, ba wajibi ne a gare shi ya fitar da kumasi ba. Amma in ya zamanto cewa wannan aikin da yake yi Ai yana yin wannan aikin ne, kuma kuɗin da ake bashi ana bashi ladan wannan aikin da yake yi ne. Ma'ana yanzu tamkar wani ai ma'aikaci ne shi, duk da cewa temporary ne aikin, na ɗan wani lokaci ne na ƙarshen shekaran nan da yake yin karatu. To sai aka ce in ya zamanto cewa ana biyansa kuɗin aikin ne, to a nan wannan kuɗin aiki da ake biyansa idan shekara ta cika ya zama na bai kashe kuɗin ba, akwai wani abu da ya ragu, to zai fitar masa da kumusi. In kuma a'a daman ana cikin harka ne ai ta ɗalibta, ɗan kuɗin in ya shigo a ƙarshen wata wala Allah ba ma ya isa a biya buƙatu, zai ƙare. Tafi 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 har shekarar ta cika bai iya ajiye komai ba, watakila ma tun kafin shekarar ta ƙare ɗan abin da aka bashi ya ƙare. To saboda haka a nan babu kumusi, tunda babu abin da ya ragu. Amma idan har ya iya karɓar wannan ladan ko albashin ya yi amfani da shi har wani abu ya ragu, shekara ta cika wannan abin ya yi ragowa, to zai fitar masa da kumusi, domin abin da ya tunda ladan aiki aka bashi, shi kuma duk abin da yake kasbu ne, takassub ne, fama zada ala ma'unati sanati yajibu takhmisuhu, abin da ya ƙaru a bisa buƙatu na shekara da wahalhalun shekara, to wajibi ne a fitar masa da kumusi. To wannan mas'ala ɗin kenan. Akwai wata mas'ala ɗin daban kuma, akwai wato abin da ake ce masa alminha ad-dirasiyya, wato abin da ake cewa scholarship da turanci kenan. Ban san da Hausa menene ake cewa scholarship ba, wata mu ce tallafin karatu da gwamnati takan bawa ɗalibai, musamman waɗanda suke jami'o'i. To irin wannan tallafin karatu ɗin, scholarship, tambayar ita ce yake cewa hal yajibu ikhraju khumusil minha allati tumnahu lit-tullab al-mutafawwiqina fil jami'a ba'da inqida'i sana. Akwai kuma wasu ƙasashen, wasu guraren sai a ce to shikenan, ɗaliban da suke a shekarar ƙarshe kuma sai suka zamanto cewa a karatunsu gaba ɗaya sun zama wato wasu mutafawwiqin, wato suna da ƙoƙari, makinsu ya wuce na kowa, su ne suke gaba da kowa wajen cin jaraba, wajen cin maki, wajen dai duk abubuwa da ya kamata a ce irin wanda Allah akari da shi wajen ba wa mutum a ce ai shi yanzu wannan wani mutafawwiq ne, wani zakara ne, ya fitacce ne, yana da ƙoƙari. To wasu makarantun, wasu ƙasashen sai kaga wanda ya kai wannan mataki a matsayinsa na mai cin jarabawa, mai maki wanda ya wuce kowa a shekarun nan ana ganinsa, ko kuma akan sa maki. Misali wasu sukan ce misali wanda daga 80%, idan misali ya samu 80 cikin 100 a jarabawa, to yanzu ana lissafa cewa masu 80 cikin 100 to wannan mumtazin ne, waɗannan excellent ne. So saboda haka idan irin waɗannan ƙasashen ne, idan irin waɗannan makarantun ya zamana an lissafta masu irin wannan maki ɗin a ce daga 80 to yanzu kai mutafawwik ne, kai zakara ne, kai mai ƙoƙari ne, sai a ce to waɗannan za a saka musu da cewa duk wata akwai wani tallafin kuɗi da za a ba su. To a nan ma shine cewa na farko idan daman wannan tallafin kawai daman gwamnati ce ko makaranta ce ko wata ƙungiya ce ko wasu daban suka ga cewa ya kamata su tallafa wa masu ƙoƙari a irin wannan lokacin, kawai sai aka ba mutum kyauta, to wannan babu kuma sai a ciki, hadiyya ce, babu kuma sai a ciki. Amma idan ya zamanto cewa a wannan kaman lada ne na wani abu, ko kuma daga cikin kuɗinsu ake ɗiba sai ake tarawa ana juyawa a basu, to in kuɗinsu ne da suke bayarwa na wani abu ake sarrafa musu a haka, to wannan zai zamanto cewa akwai kuma ce. Duk da ana ce min lokaci yayi da za mu tafi takaitaccen hutu, to wannan mas'ala din in muka da daga hutu sai mu ƙara yin bayaninta, sai a kasance tare da mu.
To masha Allahu, muna godiya ga shi wannan, ko in ce waɗannan sha'irai kamar Malam Ammar Ubale wanda suke rera wannan yabo na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya saka musu da alkhairi. Duk masu ƙaunar manzon Allah da yaban manzon Allah da tsarkake annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama da tabbatar masa da falalolinsa waɗanda Allah ta'ala ya bashi, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma muna roƙon Allah ya tashe mu a tutar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ranar gobe kiyama. To muna cikin faɗar waccan mas'ala ta cewa mutumin da ya zama, muna magana akan irin makarantu ko kuma mu ce ƙasashe ko mu ce gurare waɗanda suka zamanto cewa ɗaliban da suke makarantar, ɗaliban da suke karatu, sakamakon suna da ƙoƙari, suna da maki mai yawa, suna cin jarabawa, suna da ƙoƙari na gaske. Domin muka ce jarabawa fa, wani yana ɗaukan kawai jarabawa a zauna a fefa a rubuta tambaya, watakila zaɓi ka tiƙa ce ka cike can, ko kuma a AC ce ko inda za ka yi bayani shikenan a tashi a wuce. A'a, akwai gurare da dama ba iya wannan ne jarabawa ba. Abin da ake nufi da ƙoƙari, ana lissafta rayuwar mutum misali a cikin aji, ya yake zuwa, ya yake ta'amuli, ya yake fahimtar karatu yau da gobe. Akwai guraren ma da makin da za a baka na jarabawa shine wannan ƙoƙarinka na yau da gobe da ake kalla. To ala ayyi halin kaifa ma kana, shine guraren da suke la'akari da irin waɗannan masu ƙoƙari sai ya zama na suna ba su wani kuɗi. To shine cewa idan mutum ya cinye wannan kuɗin a cikin shekara, to daman ai babu wata magana. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, in ya zama na kuɗin nan ya ragu bai cinye ba, watakila ya tara ne, ya tara ne har shekara ta yi, shine a nan ne tambayar take, zai fitar da khumsi ko ba zai fitar da khumsi ba? A nan shine aka raba abin nan guda biyu, imma an yakuna ma yu'tihi aw ma tu'tihi al-madrasatu bila iwadin aw bi'iwad, cewa ko dai abin da makarantar nan take bashi ya zama bila iwadin, majjanan ne, babu wani biya, wato ba wani abu da ya kawai ƙoƙarin nan nasa aka kalla aka bashi. Idan haka ne aka bashi majjanan, kyauta ne, to la yajibu ikhraju khumusihi, bai baya wajaba a ce sai an fitar da khumusinsa. Amma idan ya zama na cewa ba bila iwadin ba ne, ba kyauta aka bashi ba, watakila akwai wani kuɗi, wani lokacin ana cewa wasu guraren sai a ce sanda zaka fara karatu iri kaza zaka biya kuɗi kaza, amma wannan kuɗin naka idan a cikin shekarun karatunka ka yi ƙoƙari, to wannan kuɗin zai ringa ƙaruwa, zai ringa ƙaruwa, za a baka ƙarshen shekara, ko kuma iya abin da ka zuba za a dawo maka da shi ƙarshen shekara, ko kuma a ƙarshen shekarun karatunka. Idan irin wannan ne, abin da ka bayar ne aka dawo maka da shi, to wannan za a fitar masa da khumsi. Tun da dama ya ba kyauta aka baka ba, kuɗinka ne, bida'atuna ruddat ilaina, ai kuɗinka ne dama aka dawo maka da shi. To saboda haka a nan sai ya zamanto cewa ya wajaba a fitar da khumsi na wannan abu. To nan za mu shiga wata mas'ala ko in ce wani babi na khumsi a cikin abin da ya shafi bashi. Abu na farko shine wani lokacin man iqtarada fi bidayati sanati thumma rabiha qabla nihayatiha. Mutumin da ya zo ya karɓi bashi a farkon shekara, da ya karɓi bashi a farkon shekaran nan, kafin shekara ta ƙare sai ya samu riba. Kamar yaya? Shine ake cewa idan mutum ya ranci wani kuɗi, wata dukiya a farkon shekara, ya ranta ne don ya biya buƙatun kansa ne da na iyalinsa. Almuhimmu shine ya ranci kuɗi, ya ranci dukiya. Da ya wannan rancen, ana cikin faɗi tashi a cikin shekaran nan sai ya yi juya, ya yi kasuwanci, ya wasu harkoki, sai ya samu riba. To a nan tambayar da ake shine cewa yanzu riban nan da ya samu ya zai da ita? Abu na farko shine mu kalli abin guda biyu ne. Nan akwai bashi da ya karɓa, nan kuma ga riba ya samu kafin shekara ta ƙare. Tambaya shine, shin idan ya tashi Ita riban nan zai fitar mata da khumusi ne, sai kuma ya zamanto cewa ya biya kuma bashin da ake bin sa, ko kuma a'a zai amfani da ita wannan ribar ne sai ya biya bashin da ake bin sa. Wannan ita ce mas'ala ɗin. To a nan akwai fatawa ta Asaidu Sistani da wasu daga cikin maraji'u kamar Ayatullahi Zanjani da kuma Ayatullahi Tabrizi, abinda suke faɗa a nan, ko kuma ce wannan fatawa ɗin tafsilan akwai ta Sayyid Sistani da za ta zo, amma wannan abin da zan faɗa fatawa ce ta Ayatullahi Zanjani da Ayatullahi Tabrizi. Suke cewa mutum ne rance, a misali bari mu lissafa da mu ce miliyan 1, miliyan ko ma ta mecece, ban sani ba, wata ƙasar an ce miliyan zai zama ba komai ba ne in ka lissafa kuɗin ƙasar, wasu kuma an ce miliyan kuɗin yana da yawa. Almuhim ya faɗi wani adadi, ya ranci wani adadi na kuɗi, miliyan 1 ne, miliyan 10 ne ya ranta. To ana cikin faɗi tashi a shekarar nan yana ɗan jujjuya 'yar dukiya, yana yin harkoki, sai ya samu riba daidai adadin wannan abin da ya ci bashi. To shine aka ce a nan, shin wannan ribar shi kenan? Yanzu misali ya ranci 100,000 kuma sai ya samu ribar 100,000 kafin shekara ta cika. To yanzu wannan 100,000 shi kenan sai ya ɗauka sai ya ba wanda yake bin sa bashi, ya ce to ka bani bashin 100,000, to ni ma ga ribar 100,000 na samu, gashi na biya bashi na misali, shi kenan yanzu ba magana khumusi. Ko kuma a'a sai ya fidda khumusi, bayan ya fitar da khumusi sannan kuma ya biya mai bashi kuɗinsa. To a nan fatawa ta Ayatullah Zanjani da Ayatullah Tabrizi shine cewa a'a, ai jaza lahu khasmu qimati qardihi min dhalika ribh, ya halatta gare shi ya zama ya biya wannan bashi da ake bin sa, ya yi amfani da wannan riba da ya samu ya biya bashin da ake bin sa. Wannan kenan. Akwai wasu malaman da suka yi tafsili suka rarrabe, amma saboda ita wannan ta fi sauƙi wala Allah kuma fatawa ce, to ina ganin za mu iya yin iktifa'i da ita, duk da akwai waɗanda suka rarraba suke cewa kamar shine yadda na bada misali, suka ce idza kana al-malu alladhi iqtaradahu mawjudan aw hawwalahu ila shay'in akhar. Anan tafsilin magana shine cewa ai wannan bashi da ka karɓa sai kuma ka zo ka samu riba daidai da adadin bashin da yake kanka, sai ya zama na bashin yana nan, ita kuma ribar tana nan. Sai aka ce to idza kana al-malu alladhi iqtaradahu mawjudan, idan ya zamanto dukiyan nan kuɗin da ka karɓa kai rance yana nan, ko kuma ka sai wani abu da wannan kuɗin, wannan kuma abin da ka siya yana nan, sai aka ce fala yajibu khumsuhu, anan ne bai waje bai fitar da khumsi ba. Ɗaya kenan. Abu na biyu kuma shine aka ce idza kana al-malu alladhi iqtaradahu mawjudan aw hawwalahu ila shay'in akhara laysa min nafaqatihi, fa idza saddada ba'dha nafaqatihi aw kulliha min dakhlihi wajaba alayhi khumsuhu bi qadri sidad. Yawa anan kuma abin da suke cewa shine idan ya zamanto cewa ai dukiya kuɗin da mutum ya ranta na farko yana nan, ko kuma a'a ya sai wani abu ne da wannan kuɗin, shi kuma wannan abin yana nan, sai dai wannan abin da ka siya yake a nan, wannan abin fa baya cikin nafaka ɗin mutum, baya cikin ma'una ɗin mutum, wani abu ne wanda ya zama mutum ba shi da buƙatar wannan abin kafin ya ci abinci, ya yi sutura, ya yi buƙatunsa. Wato bambanci tsakanin wannan magana da ta ɗazu shine mutumin da ya ranci kuɗi amma wannan kuɗin yana amfani da shi ne, misali yana jujjuyawa, da yake jujjuyawa a wannan kuɗin yake ci, yake sha, yake waye, har kuma sai ya samu riba. Riban nan da ya samu sai ta yi daidai da adadin kuɗin da ya ranta. To.
To shine aka ce to a nan kafin shekara ta cika ya samu wannan kuɗin, ya samu ribar nan, to kawai sai ya ɗau ribar, zai iya ɗaukar ribar ya ba wanda ya bashi bashi kuɗi, ya biya bashi da ribar. Don haka yanzu ya ranci kuɗi, ya samu riba adadin kuɗin da ya ranta, ya biya bashi da ita. Kun ga yanzu kenan asalin abin da ya karɓa bashi yana nan, don haka babu kuma sai a kansa. Ɗaya kenan. Wannan na biyu kuma ana nufin a'a, ya ranci wani kuɗi ne, wannan kuɗin da ya ranta ko dai kuɗin yana nan ko kuma ya sai wani abu da wannan kuɗin, amma wannan kuɗin fa ba ya karɓe shi ne don cewa yana da buƙatarsa a matsayin jari ba, kuma a shi yake jujjuyawa ya biya buƙatunsa na yau da kullum. Ko ya sai wani abu, muƙaddara yana da gidan da zai zauna, kuma gidan ya ishe shi a daidai matsayinsa, a daidai wadatarsa a cikin al'umma, wannan gidan ya ishe shi, sai ya ranci kuɗi kuma sai ya ƙara siyan wani gidan misali, sai ya ƙara siyan wani gidan, sai ya samu riba misali. Da ya samu riba, ko kuma mu ajiye magana gida, za mu zo magana fiƙihun waɗannan ainihin abin da ya shafi ƙasa da gidaje da gonaki da sauransu, za mu zo magana su. Amma yanzu mu ƙaddara da ya ɗauki ya ranci kuɗi sai ya sai wata kadara. Da ya sai wata kadara, wannan kadarar da ya siya sai ya zamanto cewa ba ita yake jujjuyawa ba don yin bukatunsa na yau da kullum. A'a, akwai wata harkarsa can da yake biyan bukatunsa na yau da kullum, sai kuma ya je ya samu riba, wacce riban nan ta kai adadin kuɗin da ya ranta ya sai kadarar nan. To ana aka ce tunda ita wannan kadarar ba ita ce ma'unatu sanatihi ba, ba ita ce bukatunsa na shekara ba, ba a cikin ta bukatunsa na shekara yake ba, to a nan aka ce in dai asalin kuɗin da ya ranta yana nan ko kuma kadarar da ya siya tana nan, to shikenan yanzu zai fitarwa da wannan abin. Sannan kuma abu na uku shine kadarar tana nan ko asalin kuɗin yana nan, sai aka ce to a nan gwargwadon an kuɗin da ya ranta yana biya yau ku duk wata ne zai biya wani miƙidari, ko duk sati ne zai biya wani miƙidari, ko duk wani lokaci ne zai biya wani miƙidari. Shine aka ce to duk miƙidarin abin da ya biya kuɗinsa, to yanzu wannan da ya ka biya ka riga ka biya bashinsa, to shi kenan yanzu wannan abin kuma sai ya hau kansa. Kamar misali mutumin da ya ranci miliyan 10, sai ya zamanto cewa ya biya bashin dubu ɗari miliyan 2 misali, ya biya, da ya biya bashin miliyan 2 ɗin nan shekara ta yi, to yanzu miliyan 2 nan zai fitar mata da kumasi. Ya biya miliyan 4 ne, to iya miliyan 4 nan da ya biya su zai fitar musu da kumasi. Ya biya haka gwargwadon abin da ka biya, gwargwadon kumasin da za ka fitar. Amma in ya zama na baka biya ko ɗaya ba, tsantsar bashi ne, to shi kenan wannan bashin ba za a fitar masa da kumasi ba. To sannan akwai wata mas'ala a nan kuma, mas'ala qada'ud dayn min arbahi sanawati. Mutumin da ya zamanto cewa wannan mas'alar shigen irin waccan da ta gabata ne, amma da ɗan bambanci. Aka ce mutum ne ya zo ya yi kasuwanci, da ya zo ya kasuwanci sai ya zama na kwata-kwata a shekarar bai samu riba ba. Aka ce idza lam yahsal ala ayyi ribhin khilal as-sanati bi akmaliha. Idan mutum ya zama kwata-kwata shekara ta ƙare ya juya ya yi kasuwanci ne ko wani aiki ya yi, sai ya zama na shekarar nan kwata-kwata bai samu riba ba. Abin da ake nufi da bai samu riba ba a nan shine da shekarar ta ƙare ya yi lissafi bayan ya gama biyan buƙatunsa, yanzu babu wani abu da ya saura da za a ce masa riba. To a nan idan ya zama na babu abin da ya saura da za a ce masa riba, sai kuma ya zo ya karɓi bashi. Da ya zo ya karɓi bashi shine a nan aka ce ɗayan abubuwa guda haka ne. Idza lam yahsal ala ayyi ribhin khilal as-sanati bi akmaliha wa iqtarada. Idan ya zama na shekara ta cika bai samu riba kwata-kwata ba, ɗaya kenan, sannan sai ya ci bashi. To a nan bayan ya ci bashi ɗin sai kuma ya samu riba kafin shekara ta ƙare. To yanzu ya zai yi?
Bai ci riba ba shekarar da ta wuce, yanzu wannan shekarar da ta zo dole sai ya ci bashi. Da ya ci bashin nan, bayan ya ci bashi kuma sai ya samu riba. Yanzu shin zai iya amfani da wannan ribar ya biya bashin da ake binsa ba tare da khumsi ya hau kan dukiyar ba, ko kuwa ita wannan ribar ba tare da an fitar masa da khumsi ba? To shi ma kaman haka shine cewa jaza lahu qada'u dainihi min dhalika riba. To a nan ya halatta gare shi ya biya wannan bashin da ake bin sa da wannan ribar da ya samu ba tare da ya fitar mata da khumsi ba. Saboda haka kulasar wannan magana, shekara ta yi, aka yi lissafi babu riba, wataƙila yana da buƙatar wasu 'yan kuɗaɗe domin tun da ba a samu riba ba akwai wasu buƙatu da ake buƙata a yi, kuma in aka taɓa jalin asalin jari za a samu matsala. Sai aka ce to bari a ci bashi. Da aka ci bashi kuma a cikin shekarar sai aka samu riba, sai aka ce to wannan ribar da ka samu to ba wajibi ne sai ka fitar mata da kuma sai ba, a za ka iya amfani da ita ka biya bashin da ka ci. Muna ta faɗa ko da yaushe cewa fa shi fa kuma ɗin nan fa ba yana nufin cewa a zo a ƙuntata wa mutane ba ne, kamar yadda wasu maƙiya makarantar Ahlul Bait alaihi salatu wassalam suke so su sawwaya su ce ai kaga akwai wani ma da yake taɓaɓatu yana cewa wai ai kaga su yan Shi'a, kai yanzu in kana gettai ko kana ɗinkin takalmi baduku ne kai ko kana kaza, to duk kai ko me sai da ɗan ƙosai ne a gefen titi sai ta ba wancan malamin abin da ta kuɗin da ta samu. Muka ce masa ba haka ba ne, kaga kuke sharri kuke, a'a ga ku zo ku kalli yadda hukuncin yake. Shi kuma si ba yana nuna cewa ya kuntata wa mutum ko wato ka samu kuɗi ka saka ta nan a zare shi ta can ta kuma si ba, ba haka yake ba. Abin da ake nufi shine cewa duk lissafin da ake bayan ma'unatu sanati ne, bayan buƙatunka da kai na shekara ɗin nan duk ka kammala, sai kuma wani abu ya samu sunan riba, to ba a ce ka kawo riban nan ba, sai aka ce ka kasa ta guda biyar, kaso 4 naka ne, kaso 1 ka fitar da haƙƙin Allah. Wannan shine hukuncin da aka yi. Amma wasu dan san zuciya kawai suna zuwa sai su faɗi abin da suke so, sun halatta wa kansu su wa mutum ƙage, su wa mutum sharri, su wa mutum ƙarya a cikin addinin nan, saboda ya saba da su a aƙida, saboda ya saba da su a fahimta, saboda ya saba da su a ƙungiya, saboda ya saba da su a tafiya, sun halatta wa kanku. Kuma wannan ma'al asafi shadid, abin takaici, mafi yawan ɓangarorin musulmi suna da irin wannan mushkila ɗin. Idan kai ba ɗan ƙungiyarsu ba ne, ko da aƙidar ku ɗaya, shi yana waccan fahimta a cikin aƙidar, kai kana da waccan fahimta a cikin aƙidar, to sai yana ganin cewa kamar wannan saɓani ɗin ya halatta ma kansa la karamata, zai iya maka duk irin ƙage da makirci da munafunci da sharri ya yi maka. Allah ya tsare mu, ya tsare mutuncin mu, ya kare mu daga sharrin masu sharri, saboda arzikin Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. To, anan kuma muke cewa abin da muke faɗa shine idan mutum ya zamanto shekara ta yi, ya zamanto ya yi lissafi ba riba, sai ya buƙaci ya ci bashi, sai ya ci bashi. Wannan bashin da ya ci aka ce to bayan ya ci bashi ɗin sai kuma ya samu riba, to ya halatta gare shi ya fitar da wannan ribar ya biya bashin da ake binsa, ko da kuwa bashin nan daidai da adadin ribar da ya samu ne. Na haka ba kuma shi ɗaya kenan. Abu na biyu shine cewa tunda ya halatta gare shi ya amfani da ribar nan ya biya bashin da ake binsa, to idan kuma ya samu ribar ya halatta gare shi ya biya bashin da ake binsa, amma kuma bai biya bashin ba. To anan idan har bai biya bashin ba kuma shekarar ta cika, to ya wajaba a gare shi ya fitar wa da ita wannan ribar, ya fitar masa da khumusi. Daman an masa rangwami ne cewa idan zai biya bashin nan to ya halatta gare shi kafin shekara ta cika sai ya biya wannan wato ainihin bashin da ake bin sa, ya zama yana cikin ma'unatu sanati. Amma idan har shekarar ta cika kuma bai biya bashin ba, to a nan yanzu ya wajaba gare shi ya biya wannan bashin da ake bin sa, ba tare da cewa in zai afuwan, ya wajaba gare shi ya fitar da khumusin wannan riba da ya samu, Ba tare da ya ainihin biya wannan bashin ba, tunda dama ta same shi akan ya biya bashin bai biya ba. To saboda haka yanzu shekara ta yi, wajibi ne ya fitar da khumusin wannan riba. Amma nan ma an togace, shine aka ce sai dai ko idan ya zamanto cewa ai bayan ya samu wannan riba din, wa kana li nafaqatihi sanawiyya fala, yawwa, aka ce bayan ya samu wannan riba din, ya ci bashi kafin shekara ta yi sai ya samu riba, amma riban nan da ya samu bai biya bashin ba. Me yasa bai biya bashin ba? Daman wancan bashin ya karɓe shi ne dan ya ci, dan nafaqati sanati, dan ya ci da kansa da iyalinsa da wanda ya hau nauyinsa ya hau wuyansa, ya kuma yi bukatunsa na shekara, don haka ya ci wannan bashin. To saboda haka a nan zai zamanto cewa to ba wajibi ne ya fitar da wannan wato ainihin khumusin wannan dukiya din ba ta ribar da ya samu. Saboda haka ko da bai biya bashin ba, zai iya, wato shekarar nan ta cika, to zai zama ba wajibi ba ne ya biya wannan, ya fitar da khumusi daga wannan dukiya. Zai iya, ko da shekara ta cika, to zai iya bayar da wannan ribar da ya samu ya biya bashin da ake binsa. Tunda magana farko da muka faɗa cewa aka yi kafin shekara ta cika ya biya bashin ya halatta gare shi, amma in bai biya ba har shekara ta cika, to in dai ba daman ya ranci kuɗin ba ne don ya biya ma'unatu sanati, bukatunsa na shekara, to in dai ba haka ba ne, to wajibi ya biya wannan, ya fitar da khumusi na wannan riba. In kuma dan ma'unatu sanati ne, ya daman ya ci bashin don ya zamanto ya biya bukatunsa na gida, kamar da za mu gani cewa wasu mutanen sukan yi haka. Mutum yana da harkar kasuwanci ko wani aiki ko wani abu, to ya saba ya ɗan sanadi wani kuɗi ya samu abincin da za a ci a gida, ta yadda wata ran za a fito a samu, wata ran ba za a samu ba. To sai zama na gida dai akwai abin da za a ci a sha, sauran kuma 'yan ribobi da za a samu sai a ci gaba da maintaining da tattala ita wannan dukiya. To idan haka ne aka yi haka, to shi kenan yanzu ba wajibi ba ne ya fitarwa da wannan ribar khumusi. Ko da shekara ta cika, to yana iya biya waɗanda suke bin sa bashi kuɗinsu ba tare da ya fidda khumusi ba. Akwai wata mas'ala ɗin ta gaba, shine mutumin da ya je ya ci bashi, amma bashin nan da ya ciyo, ya ci bashin nan ne don ya bunƙasa dukiyarsa. Bi ma'ana cewa yana da jari ne, yana son jarin nasa, saboda ai jari duk lokacin da jari yake da akwai harkoki daban-daban. Idan jarinka yana da ƙarfi, to za ka fi samun ainihin ka sai abubuwan da ya kamata ka siya yadda ya kamata, ka sai kaya da yawa domin kala-kala, nau'o'i daban-daban, watakila ma ka siye su da sauƙi fiye da in jarin kaɗan-kaɗan ne. To idan ya zamanto jari yana da ƙarfi, kaga riba ta fi ƙarfi. In riba ta fi ƙarfi, wannan yake nuna samu ya fi yawa. To idan ya zamanto mutum ya je ya ci bashi, wannan bashin da ya ciyo ba dan ya ci abinci a gida ba ne, ba dan ma'unatu sanati ba ne, a'a, ya siyo ne, ya ciyo bashi ne dan ƙarfafa dukiya, dan ƙara yawan jari, dan ƙara ƙarfin jari. To shi kuma menene hukuncinsa nan? Shine aka ce man iqtarada litanmiyati mali aw li ziyadati malihi aw li shira'i aqarin yahtaju ilayhi la yajuzu lahu qada'u al-qard min arbahi dhalika al-qard. Idan mutum ya zamanto wannan kuɗi da ya karɓo, ma'ana yanzu ya ƙara jari ne, ya ci bashi ne don ya ƙara jari, ya ci bashi ne don jarinsa ya ƙarfi. To abin da yake jujjuyawa riba take samuwa, to a nan ita wannan ribar aka ce za a fitar mata da khumusi, wancan kuma bashin da aka ci aka ƙarfafa jari yana nan a matsayinsa, za a biya shi, za a biya wannan jarin, za a biya wannan bashin da aka ciyo. Amma sai aka ce a nan ma an yi togaciya, da za mu ƙaddara da ya riga ya karɓo wannan bashi ɗin don ya ƙarfafa dukiyar, sai bashin ya salwanta, a'a ka asara aka yi, a'a sacewa aka yi, a'a wani abu ne ya halaka wannan dukiya ɗin bashin da ya ciyo.
To a nan sai aka ce to shi kenan zai iya yin amfani da ribar da ya samu ya biya wannan bashin. Ɗaya kenan. Abu na biyu, ko kuma a'a, ya sai wani abu ne da ita wannan dukiya ɗin don ya zamanto cewa wannan abun kuma yana da buƙatar sa, fili ne ya siya ko wani kadara ya siya, sai ya zamanto yana da buƙatar wannan abun kuma da ya siya. To a nan shi ne aka ce to idan ya samu riba to zai iya fitar da ribar ya biya wannan bashin da ake bin sa ba tare da ya wajaba gare shi ya fitar wa da ita wannan ribar kumasi ba. Wannan kenan. Sannan akwai wata mas'ala ɗin daban, duk da har wala yau dai ita ma wannan mas'ala ɗin, na'am, ita ma wannan mas'ala ɗin tana da alaƙa da abin da ya shafi bashi. Ita tambaya ce, mutum ne ya ranci kuɗi, da ya ranci kuɗi shine sai shekara ta yi. To tambaya shine, wai wannan kuɗin da aka ranta yanzu shekara ta yi, wa zai biya kuma sunsu? A'a, mai asalin kuɗin da ya ranta shi zai ba da kumusi? Mai asalin kuɗin da aka ranta daga gare shi shine zai ba da kumusi? Ko kuma wanda ya rancen shine zai fitar da kumusin wannan kuɗin? Wannan ita ce tambaya da aka yi. Kafin mu ba da amsa, ana yi min ishara da cewa lokaci yayi da za a tafi takaitaccen hutu. To saboda haka a biyo mu, idan muka dawo daga wannan hutu sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Oh, masha Allah, Allah ya saka da alkhairi Malam Ammar Ubale da wannan daddaɗan yabo na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Idan irin wannan lokaci da muke ciki, wannan yanayi da muke ciki, gaskiyar magana akwai buƙatar malamai da ainihi a ƙara zage dantse wajen karatu da fito da falaloli da karamomi da darajoji da mukamai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A ƙara tarbiyyantar al'umma da soyayyar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama da ƙara ganin mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, domin muna cikin wani yanayi mafi haɗari wanda ya zamanto cewa za a iya sakin baki, wal iyazu billahi, la hawla wala quwwata illa billah, a taɓa karama ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. To gaskiya wannan yanayi ne wannan muka shigo cikinsa mai tsanani, mai wahala, mai haɗari a tare da mu. Akwai buƙata, lallai wajibi ne malamai su komo daga farko, wato falala da mukamai na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a ƙara faɗaɗawa, a koya wa yara a cikin gida, a koya wa yara a makaranta, a koya wa yara a unguwanni. Duk wani shiri namu ya zama mun ƙara ba da muhimmanci wajen fito da darajoji na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Ta wannan hanya ce za mu tseratar da kanmu da 'ya'yanmu daga zamewa da faɗawa yanayi da zai zama mutane inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ya zama ba sa ganin mutunci na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama. Allah ya tsare mu, ya tsare zuri'anmu. To kafin, duk da cewa yanzu lokaci yayi da an buɗe layi kuma mutane za su iya bugowa su tambaya kai tsaye, kuma za su iya turo sauti wato ta hanyar WhatsApp, sai kuma a sanya sautin a ji tambayar da suka yi, kuma za su iya turo saƙo ta hanyar WhatsApp ɗin don ya zamanto cewa sun yi tambayar da suke so an wato ainihin an karanta musu. Babu laifi mu ƙara wato ainihin karanto ita namba ta wannan TV ɗin wacce za a iya yin kira kai tsaye, wacce za a iya zai zamanto cewa an kira mu kai tsaye domin yin tambaya ko neman ƙarin bayani. Namba da za a kira ita ce a 07020907171. Wannan namba ita ce za a kira kai tsaye ga wanda yake cikin Najeriya domin tambaya ko neman ƙarin bayani. Wanda kuma suke wajen Najeriya za su fara rubuta wato alamar tara plus kenan, 234 7020907171. A wannan ne za a iya kiran mu kai tsaye insha Allahu ta'ala, kuma za a iya turo saƙo na SMS da wannan. Akwai kuma namba wato da za a iya wato kuma turo saƙo ta WhatsApp, ita ma tana nan insha Allahu ana sakawa. To akwai 'yan tambayoyi da wasu mun kwana da su, wasu kuma wato sababbi ne aka same su. To a wannan janibi bari mu fara ɗan karanto to ana ce min akwai wani akan layi. Bismillah. To bismillah, wayar ta katse, insha Allah sai a ci gaba da nema, in Allah ya so yadda za a samu. Akwai wani mai tambaya yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Salam, ni ne Alhaji wa Alamu ko Alhaji wa Alamu Ilyasu Malali Kaduna. Ya ce da fatan su malam kuna lafiya, Allah ya taimake mu bisa juriya da sabati domin taimakawa gaskiya da a duk al'amuranmu. To masha Allah, Alhaji wa Alamu, muna roƙon Allah ta'ala ya amsa wannan tambaya, ya ƙara nuna mana gaskiya gaskiya ce duk inda take, ya kuma ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon kauce mata a duk inda muke. Kada a manta dai a ita dai wannan namba da za a kira mu a ainihin kai tsaye ta wannan shiri ta Alwilaya TV Hausa shine za a kira 07020907171, wanda yake wajen Najeriya kuma yana da buƙatar kafin waɗannan nambobi ya rubuta alamar tarawa wato plus 234 0 7020907171. Wannan ita ce lambar da za a kira mu domin tambaya ko neman ƙarin bayani. To akwai ainihin mai saƙo na gaba shine yana cewa assalamu alaikum malam, ina wuni, ina wuni, ya aiki, ya ƙoƙari, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya ku da gidan aljanna. To alhamdulillah, muna godiya, Allah ta'ala kai ma ya saka maka da gidan aljanna da wannan gudunmawa da ka bayar a ciki wa a cikin wannan shiri. Sannan akwai wani mai tambayar shi ma, ko in ce mai saƙo na gaba, yana cewa salam, barkanku da wannan lokaci, sunana Umar Badarawa Kaduna, ina muku fatan alkhairi. To mu ma Malam Umar Badarawa mu ne maka fatan alkhairi, Allah ta'ala ya jibinci lamarinmu, ya ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To akwai wani mai kira, bismillah, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akaramakallahu, barka da warhaka.
To barkan mu dai, da fatan kuna lafiya, ko da muke magana?
Kuna magana da Husaini Same Naka.
To Malam Husaini, barka dai, da fatan kuna lafiya.
Ya kala malam, Allah ya kara ma malam lafiya.
To ilahi amin, tare da ku.
Allah, ina neman, ina so a ɗan ƙarin.
Na'am, ban ji abin da aka ce ba.
Ina so a mun ƙarin bayani ne akan wannan abin nan ɗin nan da ai magana a kai yanzu.
To me kenan?
Ita wannan
Shi magana kumasi da muke yi?
Maganar kumusi da ake, ina so a ɗan ƙara.
To menene ka da yake mun faɗi abubuwa daban-daban a ciki, menene kake so a ƙara ma bayani a kansa?
Yawa, kamar yadda za a yi a fitar da ita, misali in ta kai matakin da kuma
Misali kamar ya za a fitar da dukiya kumasi kake tambaya?
Haka yake, kamar dukiya.
Yawa, abin da muke faɗa da yake mun yi dogon bayani, mun daɗe muna ɗan bayanin cewa kowa kumusi yana iya hawa kansa, amma ta yaya? Sai muka ɗauko muna faɗa hanyoyi da kumusi yakan hau kan dukiyar mutum. Daga ciki muka ce idan mutum ya yi kasuwanci da dukiya, to yaushe ne zai fara lissafi? Sai ya lissafa lokacin da wato riba ta fara shigo masa, wato Daga lokacin da fara riba ta fara shigo maka, sai ka rubuta ka ce kaza ga watan kaza, yanzu harka kaza da na fara ga riba da ta fara shigo min. Bara iwar haka daidai irin wannan wata shekara ta cika, sai ka lissafta ka fitar da uwar kuɗi, ka fitar da dukkan wahalhalu da bukatu daman an yi a ciki, an ci, an sha, an yi bukatu, sutura da naka da na yan uwa da duk da yadda aka saba yi. Duk da haka sai aka lissafa jarin nan, sai aka ga uwar kuɗi ta dawo, sai aka ga riba kuma ta ƙaru. Sai aka ce to ita wannan riba da ta ƙaru ita ce za a lissafa ta a kasa ta kaso 5, sai a ɗau kaso 1 shine kuma sai a bayar, kaso 4 kuma sai ka je ka ci gaba da al'amuranka da su. Shine a taƙaice kenan. Na'am. Na'am, akwai wani akan layi ko to? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To da alama ita ma wannan waya ɗin ta yanke. Insha Allah dai a ci gaba da neman mu a ita wannan namba mai 07020907171. Ga waɗanda suke wajen Najeriya kuma za su fara sanya alamar tarawa 234, wato plus 234, sai su sa waccan namba. To bismillah, akwai wani akan layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To barkanmu dai.
Ina gajiya.
To masha Allah, alhamdulillah.
Alwilaya ne?
Eh, kuna tare da Alwilaya.
Ya aiki, ya ƙoƙari kuma.
To mun gode Allah.
To alhamdulillah, ina so a sa da Malam Abdullahi.
To bismillah, kuna da tambaya ne?
Eh, tambaya.
To Allah ya sa mun sani, bismillah.
Na'am.
To bismillah, yi tambayar, muna sauraron ka.
Na'am.
To yi tambaya din, yi tambayar, muna ji. Menene tambayar? To insha Allah. Mu muna ji da an yi tambaya din, insha Allah mu muna jin ka, an kai magana din za mu. To
Mu kaman masu yin provision.
Na'am.
Mu kaman masu yin provision.
Na'am.
To kaga kamar kuɗaɗen a cakuɗe suke, yanda kawai ba ka iya gane uwa, ba ka iya gane Ribar a samu abu ne aka jujjuyawa.
Na'am.
Abu ne kaya ba su da gaba ɗaya ba.
Na'am.
Wato shi ne muke ganin
ta yaya za a lissafa kumusinsa kenan kake so ka ce ko?
Eh.
To shi daman lissafin kumusi da ake magana ba cewa aka yi wajibi 100% sai kaya sun lissafu ba. Abu wannan sanin wannan wala Allah sai Allah subhanahu wataala ko, amma sai aka ce ko da takhmin ne, misali a bara ka lissa. To kafin mu ba da amsa, bismillah. Na'am. Bismillah, salamu alaikum. Bismillah. Assalamu alaikum. Waye akan layi? Assalamu alaikum. To na'am, assalamu alaikum. Wane ne akan layi? Assalamu alaikum. To da alamar kamar baya jin mu, ko in yana jin mu mune maka sallama. To ala ayi halin kamar baya jin mu. To an ce ga wani nan akan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam malam.
To masha Allah, barkan mu dai.
Ya karatu ne?
To alhamdulillah. Da wa muke magana?
Tambaya na.
Na'am.
Da Ali mai kyau.
To kamar sautin ya ɗan ɗauke, ba mu ji abin da aka ce ba.
Tambaya na kan humusi ɗin nan nace ba.
To bismillah.
Tambaya kan humusi ɗin nan.
Na'am.
Humusin nan.
Na'am, bismillah.
Aka cire ta sai kamar wani aikin masallaci ko wani abu za a iya bayarwa ne ko sai ma wani wanda malami ya.
Kamar ban ɗan ji tambaya ba, ko za a ɗan maimaita? Tana ɗan tsintsinkewa.
Eh, nace tambayan kan humusi ɗin nan.
Na'am.
Shine nace ban aka cire na mutum za a iya bawa mu sai malami ko kowa ko wanda aikin wani aikin Allah ne aka za a iya bayar ko masallaci haka.
Oho, wato kana so ka ce in an fitar da khumusin nan ya za a yi da shi ko?
Eh.
To masha Allah, shi khumusi ɗin nan ana ba wa mujtahidi ne. Mujtahidi aljami'u lishara'id shine ake ba wa khumusi. Tana iya ka tambaye ni, to yanzu ni ina nan gari Najeriya, Nijar, Ghana da sauransu, Kamaru ko wata ƙasa daban, ta yaya zan samu shi wannan mujtahidin ko? Tana iya wannan tambayar ta zo. To abu na farko dai, mutum bai halatta gare shi ya tasarrufi a cikin khumusin ba, ɗaya kenan, dole ya ba wa mujtahidi. Shi kuma mujtahidin nan ba wajibi ne kai tsaye sai ka ba shi ba. Tana in yana da wani wakili da ka ji labari a wajen da kake ko ma ko a ina kake, in ka ji cewa ga wani wakili da za a iya bashi nasa, to ba matsala sai a bashi. In kuma ba shi da wakili, kai kana iya samar da wakili. Kamar yaya? Ka samu wanda zai iya isar maka da kuɗin gurin mujtahidin, sai a tura ma, sai a sa, sai ya isar da wannan kuɗin zuwa ga shi mujtahidi ɗin. To wannan kaga hanya ce ita ma, kuma a wannan lokaci abu ne mai sauƙi a sami yin haka ɗin insha Allah.
To.
Na'am. To bismillah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To masha Allah, barka dai, da wa muke magana?
Sunana Alhaji Gambo Mai Kaji Saminaka.
To Alhaji Gambo, bismillah.
Muna tare da Malam Ibrahim ko?
Eh, insha Allah, almajiri ne.
Malam Ibrahim, barka da aiki, a ƙoƙari, a fama.
To barkan Alhamdulillah, da fatan kuna lafiya.
To lafiya lawa, Allah ya taimaka.
To ilahi amin.
Malam Ibrahim, da Allah ƙarin bayani nake so a kan maganan kumusi ɗin nan.
To na'am.
Kamar yanzu sai zama ban fara cire kumusi ba.
Na'am.
To kamar yanzu idan zan fara cire kumusi daga bana.
Na'am.
Idan na cire kumusin nan daga bana, na baya ya yanayin shi yake kenan?
To shi wannan a yanzu halin da kake ciki shine wala Allah kana nufin shekara da shekaru kana harkoki, kana juya dukiya, baka taɓa fitar mata da kumasi ba ko? Shine abin da kake so yanzu ya kana so za ka fitar da kumasi. To da yawa wannan hanya biyu ce. Hanya ta farko, ko dai ka lissafta dukiyar nan baki ɗaya ka fitar mata da kumasi 1/5, ko kuma ya zamanto cewa ka samu contact, an yi magana da ofishin mujtahidi. Wato in aka yi magana da ofishin sai a yi musu bayani, sai su kuma su lissafa, sai a yi musalaha, a ce to yanzu sakamakon yanayi kaza da kaza ga yadda ya kamata a yi. Wannan hanya biyu kenan, abinda ake ce masa almusalaha. Na'am, shi ma kamar yadda na faɗa, ɗayan biyu ne, ko dai a inda kake, ko kuma ka san wani wanda wakili ne na mujtahidi, ko kuma a kai ka san wani wanda za ka iya sa shi ya isar maka da magana gurin shi mujtahidin, sai ya zama an yi wannan musalaha ɗin, an tattauna, an san yadda ya kamata a yi. Na'am.
Na'am. Masha Allah.
To Allah ya taimaka. To insha Allah.
Mun gode sai Allah.
To masha Allah, Allah ya taimaka. To akwai maganar amsa da muke bayarwa ta mai magana akan provision, kayan kanti kenan, wani omo da gishiri da magi da sabulu, abubuwa da yawa. To kamar akwai wani akan layi kenan. Na'am. Wa alaikum salam, bismillah, da wa muke magana? To Alhaji Ɗanlami kenan. To Malam Ali, barka dai. Kamar sautin TV yana ɗan daƙile sautin waya, ko za a rage sautin TV ɗin sai a ɗan matsa. Yawwa, sautin. To dai ba ma fahimtar abin da ake faɗa, ba mu sani ba ko za a sake bugowa ta yadda za mu ji abin da. Na'am.
To Malam Ali, sautin naka kaman network ɗin ba shi da kyau sosai. Ina ganin kamar a sake a katse a sake bugowa sai mu samu saurara yadda ya kamata. Na bismillah. Wa alaikum salam, barkanmu dai. To barkanmu dai, da wa muke magana? To shi ma dai wannan sautin kamar network ɗin ya ɗan fara ba da matsala, shi ma ba ma gane abin da ake faɗa. To insha Allah za a ƙara iya jarabawa a sake kira. To akwai wani akan layi ko? Assalamu alaikum.
Alaikum salam, malam barka da ƙoƙari.
To barkanmu dai, da fatan kuna lafiya.
Kuna magana da Aminu Kafinta.
To Malam Aminu Kafinta, barkanmu dai.
Yawwa malam, ya ƙoƙari.
To alhamdulillah.
Malam, ni tambaya ta guda biyu ce.
To Allah ya sa mun sani.
Yawwa, na farko malam, ina san da Allah an warware mana maganar mujtahidin nan, mu san mujtahidin me ake nufi da mujtahidi, san yi mujtahidin kansa.
Amma a warware muku maganar menene? Oh, mujtahidi, Allahu akbar. To insha Allah. To
sannan na biyu kuma kamar bayanin da zan yi, tambayar da zan yi ita ce.
Na'am.
Shin yanzu kamar maganar da Allah ya yi wahayinta akan alwala.
Na'am.
Misali to yanzu farillan alwalar ya zama guda nawa ne kenan?
Idan muka Wato kana so ka ce bisa la'akari da Alƙur'ani, ayar Ƙur'ani da Allah ya faɗa, to yanzu za mu ce farillan alwala guda nawa ne kenan a bisa yawwa.
yadda Allah ya wahayi.
To shikenan. To babu laifi. To ilahi amin. To Allah ya sa mu dace. To insha Allah, kaman a wancan malam da muka fara magana akan mai provision ɗin nan, mai kayan kanti ko abin da ke ci a cikin kanti, provision shine ake ci abin da ake sayar da omo ne, sabulu ne, gishiri ne, sukari ne, mai ne, abubuwa ne da yawa nan ga su nan ɗaruruwa a cikin shago. Yana magana in an ce za a lissafta kumusinsa kamar abu ne mai da kamar wuya, wai gurguwa da auren nesa. To abin yana da sauƙi in aka kalla shi lissafin da aka yi, ba cewa aka yi lallai wajibi sai 100% kwabo da kwabo sai an lissafa ba. Lissafin da yake la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, ba haka ake nufi ba. A aka ce ko da takhmin ne, wato za mu kaddara da bara sai ka kalla cewa ai nan ɓangaren watakila muna da madara kimanin kaza kaza, kimanin adadi kaza, wannan kimanin katan kaza, sai a kalli abin yanayi dai yanda mafi yawa an dan san za a iya kirdado wanda ya yi kusa da gaskiya sai a lissafa. Abin da aka ce kenan. Idan aka yi haka to shi kenan, kaga kamar bara, to bana kuma sai a zo a duba a ga, in aka kalla sai a ga ai a bara da muka lissafa a kuɗin nan jarin ya kai kimanin kaza, bana ma sai a ƙara irin wannan kalla ɗin, wannan guri ai bai huce kayan nan, madara ce muke da ita katan kaza, sabulu katan kaza. In aka lissafa sai a ga bambancin bana da bara, sai a ga menene ya ƙaru, shikenan sai a raba shi guda biyar a fitar da kaso ɗaya, shine khumusi. Ina ganin kamar mun amsa wannan tambaya ɗin kenan ko? Yawwa. To ina ganin kamar lokaci ya kusan ƙure mana, saura minti bai fi guda ɗaya ba. A gurguje in za mu ba da amsa ga ainihin Alhaji Aminu Kafinta da yake magana akan a ƙara warware menene mujtahidi ɗin nan. Mujtahidi shi wato shine mutumin da malamin da karatun an muka faɗa a hauza, karatu a shi'a imamiyya, akwai karatu da ake na addini a cikin hauza. Wannan karatun da ake, wanda ya je ita wannan hauzar ya zauna ya yi karatu, karatu ne da ake ba shekara ɗaya ba shekara biyu ba, karatu ne da ake yin sa tsawon lokaci, shekaru aru aru, har karatun mutum matsayin karatunsa ya kai martaba ta mujtahidi da zai iya fitar da hukunce-hukuncen addini daga Alƙur'ani da sunna da hankali da ijma'i. Wannan shi ake cewa mujtahidi. Shi kuma mujtahidin nan tari ne na karatuttuka Da mun taɓa yin bayaninsa a wannan shiri a can farko-farkon lokacin da muka yi bayani. To insha Allah wannan shine ake nufin mujtahidi. In abi mu bashi idan wani zama ya zo, in Allah ya so ya yarda, da ita wannan tambaya ta biyu da aka yi akan abin da ya shafi bisa la'akari da cewa ayar Qur'ani da ta yi magana alwala, to yanzu farillan alwala nawa ne kenan? Insha Allah Alhaji Aminu kafin ta ka biyo mu bashi, sakamakon ana ce mun lokacin da aka ɗeba wa shirin ya ƙare, sai in ce muku ku kasance tare da mu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.